Alhamdulillah, kamar yadda ake gani yanzu kusan shine mataki na ƙarshe kafin fitar mu zuwa Mina in an jima in Allah yarda. Kuma kamar yadda muka yi alkawari, za mu bi a dukkan mataki da ya kamata mu bi wajen samar da wannan kati na Nusuk wa alhazan jihar Bauchi. Kuma alhamdulillah, ƙoƙarin da muka yi ya haifar da ɗa mai ido. Mun koka wa hukumar jin daɗin alhazai ta Najeriya ta ƙasa, su kuma sun ɗau wannan lamari har gurin a ma'aikatar kula da aikin hajji da umra na Saudiya. Alhamdulillah, wannan shi yasa kuka ga yanzu an kawo katina wanda kusan sun fi guda 100, kuma dama koke-koken da muke da su kusan mutum 70 ne da wani abu. To abu a ciki abin da yasa ya kai guda 100 kuwa shine cikin kuskure wasu an sake buga musu wannan katin wanda dama an riga an ba su. Yanzu duk ana ware waɗannan, kuma kaga dai gashi na idon ku ana kiran sunan mutane ana raba musu katunan su. To wannan iya wannan gidan aka fara, in an gama za a je sauran gidaje da alhazanmu suke insha Allah. Daga yanzu zuwa cikin awa 2 kowane alhajin jihar Bauchi zai mallaki wannan katin domin ya samu shiga cikin motocin da za a samar don fita aikin hajji gadan-gadan insha Allah.
Yanzu za mu iya cewa kowane alhaji an buga masa ɗinsa kuma an kawo masaukinsa kenan.
Eh, alhamdulillah, mu mun gamsu, muna da tabbacin kowane alhaji an samar masa wannan katin, sai dai kuma sha'ani na ɗan adam kullum a ba za ka ce 100% ba. Ɗazun nan na samu rahoto cewa wani ya yada nasa katin, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, so dole za a zo irin waɗannan. Amma abu mafi daɗi shine jiya mun halarci wani taro na masu ruwa da tsaki a cikin aikin haji wanda aka yi shi kafin fita aikin Arfa da kuma bayan dawowa daga Arfa. To a taron da aka yi jiya, su hukumar jin daɗin alhazai ta Najeriya sun ƙara ba mu tabbacin cewa babu wani alhaji ɗan Najeriya da za a bari a cikin garin Makka bai tafi Mina ba saboda dalilin rashin wannan kati na Nusuk. Sun ba mu tabbacin ko akwai kati ko babu kati, su sun san hanyoyin da za su bi wajen tantancewa. In dai lalle alhaji ne ya zo daga Najeriya, to tabbas insha Allah ba za a hana shi zuwa aikin haji ba. Wannan mataki ne da ake don jaddadawa da kuma ɗaukar matakai a tabbatar kowa ya samu. Amma wanda ba shi da shi ɗin ma insha Allah za mu tafi tare da shi. Kuma kamar yadda kullum nake ba da tabbaci, mu a matsayin mu na masu yi alhazai hidima, hakki ne a kanmu mu tabbatar kowa ya bar garin Makka ya tafi Mina kafin mu kuma mu bi alhazai a baya.
In an jima cikin dare za a fara jigilar alhazai zuwa Mina. Ko akwai wasu tsare-tsare da kuka yi wanda ya kamata alhazai su fahimta a fitowa daga masaukinsu da kuma shiga motoci har kuma zuwa zaman su a Mina?
Ya ƙwarai, akwai tsare-tsare, domin duk aikin da ake yi cikin tsari ake yin shi. Kamar yadda aka zo aka gwada mana a aikace, a za a kawo motocin Allah da ƙarfe 12 a na daren yau ɗin nan. To amma kafin nan akwai mota da za ta ɗauki ma'aikatanmu jami'ai wajen bayan sallar isha, za a kai su can Mina su je su tsatsara guraren su kuma yi shirin karɓan alhazai, domin kada mutum ya zo babu mai tarbar shi. So su waɗannan jami'ai za su tafi bayan sallar isha. Allah ya kai mu 12n dare kuma za a fara ɗiban mata, kuma kamar yadda tsarin yake gidan mata za a fara zuwa. Alhamdulillah, an ware wa matan jihar Bauchi gidansu na musamman, gidansu daban wanda ba su haɗaka da maza. So gidan za a fara yi, kuma za a fara ɗauka ne daga bene na farko, hawa na farko, hawa na biyu, har su ƙare. A wannan tsarin za a tafi. An gama kai mata sai a juya ɓangaren maza, za a fara ɗiban maza su ma hawa bayan hawa, bene bayan bene. Da haka insha Allah za a ɗebe alhazan jihar Bauchi a kai su a tanti na Mina. Kuma ina amfani da wannan dama in ƙara bawa alhazai a tabbacin cewa duk halin da mutum yake ciki, insha Allah za mu tabbatar cewa an kai shi wannan guri na Mina. Kuma a cikin tsare-tsaren da muka yi, mun yi ƙoƙari mun zakulo masu larura a cikinmu. Akwai wanda ba su iya tafiya, a guragu ne, akwai wanda rashin lafiyar su ba zai ba su dama su yi gogayya, su yi cuɗanya da mutane wajen shiga motoci ba. To duk mun shirya sun Allah yarda a wannan mota ta ma'aikata da za ta tafi tun ƙarfe 10, za mu sa su a cikin motocin nan, za mu tafi da su cikin kwanciyar hankali mu je mu ajiye su. Saboda haka duk shirye-shirye da ya kamata mu yi mun yi, sai dai kira da za mu yi wa su alhazai, muna roƙon kowa ya kwantar da hankalinsa.
Kuma kamar yadda aka faɗa, za a fara ɗaukar su ne daga ƙarfe 12. Kada a zo ɗaukar alhaji a ce alhaji ya tafi harami ko ya tafi wani guri wanda baya cikin tsarin da muka yi. To duk wanda aka zo ɗauka baya nan, kaga zai jawo matsala wajen aiki. To a yi haƙuri, ibada muka zo yi, kuma lokacin yin ibadan yayi. Saboda haka muna ƙara roƙon su, to Allah kowa daga an yi sallah ya dawo masaukin shi, so that in an zo ɗiban alhaji ya kasance shi ma yana nan. Mai yiwuwa in yana nan ma, ko 'yan ɗakin su ko wasu abokansa duk kaga za su tafi tare maimakon.